من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وصل اللهم على سيدنا محمد. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، ارحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai komi mai kowa da ya sake dawo da mu a wannan shekara Ramadan na 2 ga wata, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1434, Allah maɗaukakin sarki ya sake dawo da mu wannan guri a wannan masallaci mai albarka, masallacin Demsawo. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya sake dawo mana da manya-manyan malamanmu da suka ziyarce mu a wancan shekara. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Muna fata abubuwa da za su gabatar mana na tafsirai da ayoyi da hadisai da za su karantar da mu, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya albarkace su, ya yi musu gudumawa, ya sanya albarka cikin abubuwan da za su faɗi, kuma Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abubuwa da za su karantar da mu. Kamar yadda aka saba a kowane shekara, ba tare da an ja lokaci ko kuma an yi wani introduction, za mu gabatar da wannan microphones zuwa ga shugaba na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Sheikh Abdullahi Bala Lau. Kamar yadda aka saba, bayan kafin mu gabatar da shugaba na ƙasa, za mu gabatar da shugaba na jiha, na jihar Adamawa na Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Alhaji Sahabu Magaji, ya marabci baƙi kuma ya marabci manya-manyan malumanmu da suka shigo ko suka zo mana. Bayan haka kuma mu gabatar da shugaba na ƙasa ya jawo, ya yi mana jawabi a taƙaice. Kamar yadda aka sani, yau kusan rana ce ta buɗe wannan tafsiri, kusan jawabai ne da jan hankali da kuma abubuwa da tafsiran za su gudana a kai. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka. Muna fata kuma Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda muka shigo Ramadan lafiya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sa mu azumce shi lafiya, kuma mu yi tsayuwan daren lafiya, da fatan kuma Allah ya karɓa mana, ya sanya muna daga cikin bayin Allah da Allah zai ‘yantar da su cikin wannan wata. Rahama da gafara da Allah ya yi tanadi cikin wannan wata, Allah ya sa muna da babban rabo ciki, kuma Allah maɗaukakin sarki ya sanya mu dace. Za mu gabatar da shugaba na jiha, Alhaji Sahabu Magaji, ya marabci shehunan malamanmu da manya-manyan baƙi da suka halarci wannan guri, da fatan Allah ya sa mu dace. Bismillah.
Saboda masu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum. Muna jaddada godiyanmu ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddari rayuwarmu ya kawo mu a wannan shekaran kuma, domin muka hallara a wannan masallaci mai albarka na Demsawo domin ainihin buɗe tafsirin bana. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah da samun wannan hamshakin malami da ya sake dawo mana a wannan jiha kuma karo na uku, wato a Sheikh Kabiru Haruna Gombe, da shi da alaramma mai ja masa baƙi, Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi, tare da ainihin Dr. Garba Umar Dokaji, wanda yake mana tafsiri a masallacin Ambasada a can Yola, da shi da alarammansa, wanda yake shi kuma gobe ne muke son sa ranan, insha Allah, a buɗe nasa tafsiri a masallacin Ambasada na Yola da daddare war haka. A madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna na Adamawa da wani ɗaukakin al'ummar musulmi baki ɗaya na Adamawa State, muna wa'annan shehunan manya-manyan malaman da suka zo domin su gabatar mana da tafsiri maraba da zuwa, kuma muna yi musu fatan alheri. Allah ya sa a gabatar da wa'annan tafsirai a cikin kwanciyar hankali da tsanaki da kuma ainihin fa'ida mai yawa, da fatan Allah ya sanya albarka mai yawa a cikin ainihin karatuttukan da za su yi mana. Muna maraba da sauran wasu 'yan uwa da suka rufa masa baya zuwa nan fada jiha domin gabatar da wannan tafsiri, da sauran wasu manya-manyan baƙi da muka yi dukan dai saboda ainihin gabatar da wannan tafsiri mai albarka. Muna fatan Allah ya sa a yi karatun nan lafiya, a tashi lafiya har zuwa ƙarshen wannan wata da kuma abin da ya biyo baya. Allah shi mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai dai maganan time ko? 'Yan uwa musulmi, lura da lokacin da muke ciki yanzu, wannan tafsiri an yi shawara a kai, an ƙayyade cewa insha Allahu daga gobe za a fara wannan tafsiri da ƙarfe 9 daidai. Amma ya kamata 'yan uwa su samu halatta, saboda fara karatu shine ƙarfe 9, kuma da ƙarfe 10 ta yi shikenan za a rufe. Awa 1 ne cif cif za a yi ana wannan karatun, saboda ya ba kowa dama ya samu ya koma ya garzaya zuwa gida kafin lokacin da aka ƙayyade na ƙarfe 11 ya yi, ya samu ya isa gidansa. Da fatan za a lura da wannan kuma za a kiyaye saboda ainihin son zaman lafiya. An san mu da zaman lafiya tun da aka ainihin ƙaƙaba mana wannan doka ta ɓaci har zuwa wannan lokaci. Alhamdulillahi, ba mu samu wani tashin hankali ba ko wani ɓaraka ta wani ɓangare. Ya kamata mu lura da wannan, ainihin mu yi ƙoƙari mu ga cewa mun yi maintaining haka ɗin har zuwa ƙarshen wannan tafsiri. Da fatan Allah shi mana jagora. Assalamu alaikum.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wannan takaitaccen jawabi daga shugaba na jiha, Alhaji Sahabu Magaji, Allah ya saka da alkhairi. Ya jawo hankalinmu, musamman mu da za mu halarci wannan wa'azi, akan mu yi iya ƙoƙarinmu gurin bin dokoki da ladubba da masallaci ke buƙata. Kuma an karantar da mu, ya ja hankalinmu akan cewa insha Allahu wannan tafsiri na bana za a soma shi insha Allahu a kowane dare ƙarfe 9 na dare, kuma za a rufe ƙarfe 10 na dare, wato kowane rana za a samu awa 1 cif cif. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya mana jagora. Abubuwan da za a karantar da mu a ciki, muna fata Allah ya sanya albarka. Ba tare da kuma na ja lokaci ba, za mu miƙa abin magana zuwa ga shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Bala Lau, shi ma domin ya gabatar da wannan ganin nan ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, 'yan uwana 'yan Izala na wannan unguwa ko na wannan gari namu mai albarka, ina mana gaisuwan addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Babban baƙonmu a wannan gari kuma sakataren wannan ƙungiya tamu ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatis Sunna, Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe. Manya-manyan baƙinmu da suka kasance tare da mu a wannan yammaci mai albarka, kwamishina na ruwa a nan jihar Adamawa, sannan tsohon kwamishina na environment kuma mai ba da shawara wa gwamna har yanzu, Alhaji Wuro Chekke, Alhaji Usman Wuro Chekke, shugaban ƙungiya na jihar Adamawa, manya-manyan malamai, limamin wannan masallaci kuma shugaban malamai a nan jihar Adamawa, Imam Salihu, da sauran malamai da muka haɗu a wannan wuri mai albarka don buɗe wannan tafsiri na bana. Ina ƙara mana gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake nuna mana wannan azumi na wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa albarka mai yawa ciki, ya sanya mu cikin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala yake ‘yantawa a wannan wata mai albarka. Allah shi ba mu ikon aiki tuƙuru domin kasancewa bayin Allah masu nagarta. Yanzu nake ganin ɗaya daga cikin malamai da muka gayyata wannan jiha, wanda kuma zai buɗe tafsiri gobe. Wannan Dr. Umar Dokaji ko, shi ma ya shigo gari, wanda zai buɗe tafsirinsa gobe insha Allah. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci mai albarka. Ga fuskoki daga ko'ina an zo ba don komai ba sai don sauraron wannan tafsiri mai albarka. Akwai uban ƙungiya shi ma a wannan wuri, Imam na Government House, kuma babban malaminmu a wannan wuri ko a wannan gari, Ustaz Sa'id Suleiman. Shi Imam Salihu shi ne mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙungiya na jiha. Saboda haka duk kowa ya zo don ya saurari wannan karatu mai albarka. Muna fatan Allah shi wa malam jagora, ya karantar da mu irin yadda ya saba. Mutanen Adamawa, sai mu ƙara godiya Allah, mu ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu wannan bawan Allah shekara ɗaya, shekara biyu, har kuma ga ana nan shekara na uku. Mun san irin gwagwarmaya da ake yi don wato ya tabbata ko ya zauna a wannan kujera. Kun san yadda jihohi suke a Najeriya, kowa na so kuma kowa na buƙata a ga cewa Malam Muhammad Kabiru Gombe ya je ya yi tafsiri a wannan wuri ko a jihohi daga cikin jihohin Najeriya. Ina yaba wa kwamitin tafsiri na ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na ƙasa baki ɗaya, ba tare da mun musu katsalanda ba, a duk lokacin da suka tashi posting Malam Muhammad Kabiru Gombe suna kulawa da jihar Adamawa. A madadin wannan ƙungiya ta jiha, ina yabawa wannan kwamiti wanda cikinta akwai Sheikh Usman Isa Taliyawa, dottijo kuma kusan shugaba ne. In son samu ne, ana son Malam Muhammad Kabiru Gombe ya tafsiri a Gombe, amma ya ce ya zo Adamawa. Malam Yakubu Musa Hassan na ciki, Malam Alhassan Sa'id yana ciki, shi kansa yana ciki, amma an hana shi magana in aka zo matsayin ya postin kansa. Saboda haka muna musu addu'a da fatan Allah ya saka da alkhairi. Kuma mutanen jihar Adamawa suna sake mika musu kokon baransu, har yanzu ba su gaji da Malam Muhammadu Kabiru Gombe ba. Muna fatan za su amsa. Wannan nima a madadin ɗan jihar Adamawa nake wannan mika musu roƙon wannan ƙoƙo na bara namu, da fatan Allah ya sa su ansa. Shekara mai zuwa ma a turo shi, shekara mai zuwa ma a turo shi, shekara mai zuwa ma a turo shi. Allah ya nuna mana na baɗin baɗaɗa. Kafin in tsaya a wannan wuri mai albarka don gabatar da wannan jawabai da kuma jawabinsa ko tafsiri budewa da zai, jawabin budewa da zai biyo baya, ina yabawa hukumomi na tsaro a wannan jiha da sauran jihohinmu na Adamawa, Yobe da kuma Borno. Babu shakka duk inda muka tsaya a madadin wannan ƙungiya, a matsayina na shugaban ƙungiya na ƙasa baki ɗaya da sauran wato majalisunmu na ƙungiya gaba ɗaya, mun yi wannan jawabi ko kira a yayin da muka buɗe seminan mu a Kaduna, cewa muna roƙo a ɗage takunkumin nan da aka saka wa al'umman musulmi saboda ga watan Ramadan ya zo. Yana cikin watanni da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce mu mu girmama. Watan azumi wata ne da aka saukar da Alƙur'ani. Allah da kansa ya ce, "Shaharu Ramadan alladhi unzila fihi alquran." Kuma ya ce, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin." Wannan wata ne mai albarka. Don haka mun yi kira ga hukuma, shugaban ƙasa, a yayin da muke buɗe semina a Kaduna, cewa a ɗage wannan takunkumin. Yayin da muka je Lagos tare da Sakatare General, yayin da muke ziyara saboda shirya conference da za mu yi nan gaba kaɗan na Ahlus Sunna na Najeriya baki ɗaya, wanda za a yi conference wanda zai haɗa Ahlus Sunna musulmi, Yarobawa da Hausawa da Inyamurai da kowa da kowa. Za mu haɗu a Lagos bi iznillahi nan gaba kaɗan, za ku ji lokacin. Yayin da muka je wannan taro a Lagos sati guda da suka wuce, mun yi wannan kira cewa a ɗage wannan takunkumi wa al'ummar Adamawa da Yobe da Borno don su samu su yi sallan tarawi, su ma yi sallan tahajjud. Mun yi kira kuma har yanzu a mayar musu da service na telephone operators. Saboda haka har yanzu semina da muka yi kuma tare da Sultan a Jama'atu Nasril Islam a Kaduna, nan ma a jawabaina na sake kira a madadin wannan ƙungiya a mayar da sabis na telefon zuwa jihar Adamawa, a kuma yi relaxing wannan curfew. Lokacin da muka tafi har yanzu da sakatare janar ranar da kwana 3 ko 4 da suka wuce, muna Birnin Kebbi. Yayin da muka je wannan wa'azi a Birnin Kebbi, su ma mun yi irin wannan kira. Har yanzu mun gangaro mun zo Katsina, mun sake irin wannan kira. Har yanzu gashi nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sa waɗanda aka yi kiran sun ji, sun ɗage takunkumin nan daga ƙarfe 8 an mai da shi ƙarfe 11. Wannan sun cancanci mu yaba musu. Mu duk mutumin da ya mana abin kirki za mu yaba mishi. Muna cewa Allah ya saka musu da alkhairi. Amma muna roƙo har yanzu akwai sallan tahajjud. Sallan tahajjud kuma ana yi ne da daddare daga 12 har zuwa ƙarfe 2, ƙarfe 3. Mu mun sani in Allah ya yarda zaman lafiya ya dawo kenan a wannan jiha baki ɗaya. Muna fatan ya dawo kuma a sauran wurare baki ɗaya. Kuma yayin da muke wannan kira, ba mu tsaya akan hukumomi kawai ba. Mun yi kira ga 'yan kasuwa cewa su sassauta farashin kayayyaki saboda al'umman musulmi a watan azumin Ramadan su samu sauƙi.
Wannan 'yan kasuwa mun yi kira a nan seminan mu, mun yi kira a Lagos, mun yi kira a Kebbi State, mun yi kira a Katsina, duk inda muka je mun yi magana. Musamman ma muna ambaton Dangote da sauran abin da ya kama da haka. To labari ingantacce ya zo mana cewa daga shi chairman na Dangote da kuma Abdulsamad Isyaku Rabiu sun rage farashin kayayyakinsu a kasuwa. Sun mai da shi farashi mai sauƙi domin al'umman musulmi su amfana, har ma waɗanda ba musulmi ba su gane cewa addinin nan akwai rahama a cikinsa. Su ma da suka yi wannan, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu albarka a cikin dukiyansu. Sauran ƙananan 'yan kasuwa ma da ba za mu iya ambatonsu ba, su ma sun rage, muna fatan su ma Allah ya saka musu da alkhairi. Har na ji a wannan gari akwai masu sai da mai, su ma da har suka rage kusan naira 1 ko naira 2, naira 4, naira 3, su rage naira 3. Kun san shugabanmu na jihar Adamawa shi ma ɗan mai ne, yana ma cikin independent marketers. Saboda haka ina ganin a madadinsa da sauran 'yan uwa su Alhaji Baba Kano Jada waɗanda suke cikin wannan harka, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Wannan sauƙi da suka kawo al'ummar musulmi, Allah su ma ya kawo musu sauƙi a cikin lamarinsu baki ɗaya. Duk wanda ya sassauta wa al'ummar musulmi daman da yake da shi ne ya sassauci, muna roƙon Allah shi ma ya sassauta mishi. Ya ku ‘yan uwa musulmai, kowa na da abin da zai iya yi don ya ga cewa ya kawo al'umma sauƙi. In ba ka da abin da za ka iya yi, kalaminka, maganganunka ya zama ka kame bakinka, ba a ji miyagun maganganu sun fito daga bakinka ba. Kai iya ƙoƙari ka ga cewa kai kanka ka yi wa kanka nasiha a cikin wannan wata, ba ka yi asaran azuminka ba. So da yawa akwai mai azumi da zai wuni ƙishin ruwa kawai ya yi, azuminsa bai hana shi zage-zage ba da miyagun maganganu. To yi ƙoƙari ka kame a matsayinka na musulmi, kalmominka su zamanto masu kyau. Don haka ‘yan uwa musulmai, muna godiya ga duk waɗanda suka taimaka don al'umma su samu sauƙi. Muna ƙara kira, Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka. Kuma kira da muka yi daga wannan masallaci, muka ƙara assasa kwamiti na tallafawa marayu a ƙasa baki ɗaya. Wannan kira ya yi amfani. Jihar Adamawa kuna da commission, yanzu Najeriya gaba ɗaya ta kama. Kowace jiha yanzu maganan da ake yi, ya za a tallafa wa marayu. Abin da kuka yi bara, kun tallafa wa marayu sama da kusan 3,000 zuwa 4,000. Ina fata jihar Adamawa jiha ta ce, jihar Adamawa jihar sakatare ce. Ina so bana kuma ku yi ƙoƙari ku fi mana jihar Kano. Dr. Abdullahi Saleh Pakistan bara abin da ya yi, kusan mutane, ma'ana marayu 5,000 da wani abu aka ciyar a Kano. So Adamawa, kun ga Adamawa ba ta kai Kano yawa ba, amma kasancewa mu a cikinku, mu ga cewa marayun jihar Adamawa, yayin da ake fitowa ran sallah, za a je sallan Idi, maraya na cikin tashin hankali, ya juya nan ya ga ba mahaifinsa, ya juya nan ya ga 'ya'ya sun yi ado, sun caɓa za su je masallacin Idi, shi ko gashi nan yana cikin wani hali. Saboda me? Saboda ba shi da baba. Wane ne babansa a wannan rana? Ƙungiyan Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna. Ta yi mishi abinci, ta yi mishi kayan sallah. Kuma marayun nan na ce muku har na 'yan ɗariƙun Tijjaniya da Ƙadiriya a je a yi musu, domin muna fatan 'ya'yansu nan gaba su zamanto 'ya'yanmu, su zamanto Ahlus Sunna. Ko ba ku son haka? To saboda haka sai kowa ya cire taimako ya kawo a aljihunsa. Don haka ina fata taimakon marayu na bana, jihar Adamawa ta ɗauki tuta, ya zamanto ta fi kowace jiha a Najeriya. Har ma saboda wannan mun sanya shugaban kwamitin marayu na nan jihar Adamawa ya zamanto shine sakataren kwamitin marayu kuma na Najeriya baki ɗaya. Saboda haka Malam Usman, muna taya ka murna, ƙoƙarinka ya sa mun lura da abin da kuke yi domin mu ga cewa ka shiga cikin kwamiti na ainihin wato tallafawa marayu ba a nan Adamawa ba, a Najeriya baki ɗaya. Don haka muna fatan a tallafawa marayu yadda ya kamata, sannan kuma ƙungiyar kanta tana bukatan tallafi ta tsaya da ƙafafunta.
Ba tare da mun shiga roƙo ba. Inda 'yan Izala miliyon 1 muke da su a Najeriya, misali, kun san mun fi haka. Jihar Adamawa kawai an kai kusan miliyon 1. Na tabbatar da inda kowa zai cire naira 100 kowane ƙarshen wata ya ce a sa a account ɗin ƙungiya saboda Allah, da kowane wata muna da sadakan naira miliyon 100. Idan da kowace jiha daga cikin jihohi 30 za su kawo haka miliyon ɗaya ɗaya so 30, kenan kowane wata muna da nawa? Kusan biliyon 3. Kenan kaga za mu iya yin ayyuka da yawa. Don haka mun ɗauki hanya, muna roƙon kowa ya tunanin cewa ba sai manya-manyan mutanen nan ba da muke ganin su, su ne kawai za su taimaka wa addini. Ku soma tunanin ɗaukan naira 100 kawai kuna ba wa ƙungiyar nan saboda Allah. Za ta daina roƙo, za ta daina bara. Da wannan naira 100 kan nan za a iya gina jami'an Musulunci a Najeriya, za a iya gina abubuwa da dama. Don haka 'yan uwa, yau rana ce na buɗe wannan tafsiri. Muna yi wa malam maraba, muna mishi fatan alkhairi. Yadda wannan ƙungiya take tafiya a yanzu, muna bukatan addu'o'inku. Muna fatan Allah ya ƙara sanya albarka cikin wannan tafiya, Allah ya ƙara mishi basira da sauran malamanmu baki ɗaya su karantar da mu ƙala Allahu ƙala Rasulullah. Muna mishi addu'a, Allah shi mishi jagora, ya sa albarka daga shi har alaramma. Mu kuma Allah ya ba mu ikon sauraro, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da zai karantar da mu, da mu da shi baki ɗaya. A nan ne ya kamata in takaita. Ina mana fatan alkhairi. Allah maɗaukakin sarki ya saka da alkhairi. Kuma akwai ran da za a zo a buɗe wannan kwamiti. Kun sani dama muna sa rana ta musamman da za mu ce kowa ya kawo gudumawansa. To ranan dai ina fatan in riga Malam Muhammadu Kabiru Gombe bayarwa, kada ya riga ni. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu akbar. Allahu akbar. Wannan shine jawabi na shugaba, kuma bai bukatan wani tusawa ko kuma maimaita wannan bayani. Da fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka kuma ya sa mu dace. Za mu kira alaramma ya zo ya karanta mana Alkur'ani mai girma a wannan guri. Da fatan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya albarkace mu da ayoyi da zai karanta, Allah kuma ya sanya mu dace.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم. يلقون السمع وأكثرهم كاذبون. والشعراء يتبعهم الغاوون. ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخواني في الله, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan masallaci na Demsawo, a kuma wannan gari na Jimeta a wannan jiha ta Adamawa, wanda Allah Maɗaukin Sarki cikin rahamarsa ya ba mu ikon ganin buɗe wannan tafsiri na wannan shekara. Ya Allah, muna maka godiya da ka tsawaita rayuwarmu muka ga wannan lokaci. Babu shakka akwai waɗanda an yi tafsiri da su bara amma ba su ga bana ba. Allah ya turo mala'ikan mutuwa ya karɓi rayuwarsu sun koma zuwa ga Allah. Mu da Allah ya bar mu muka kawo wannan shekara ba hikima ce ko dabara tamu ba, ganin dama ne na Ubangiji. Muna yi wa Allah godiya domin tsawon rayuwa cikin ayyukan alkhairi alkhairi ne a cikin addinin Musulunci. Kuma muna roƙo ya tsawaita rayuwarmu har zuwa wato mu ga ƙarshen wannan wata da ma sauran wasu azumummukan masu zuwa cikin amincewarsa. Ya ku bayin Allah, ba dogon jawabi zan yi ba. Mun riga mun saurari jawabi daga shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na jihar Adamawa, Alhaji Sahabu Magaji, kuma shi mai gida gaba ɗaya shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna na tarayyar Najeriya da haɗin kai na ƙasa da ƙasa a Afirka baki ɗaya, Sheikh Abdullahi Balalau, ƙaramin tsuntsu da babban gida. Muna addu'a Allah ya tsawaita rayuwarsa ya saka masa da alkhairi. Iya kalmomin da zan faɗa in takaita wato shine abin da tafsirinmu na bana zai mai da hankali zuwa gare shi. Tafsirinmu na bana, in Allah ya yarda, bisa saƙo da ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya ta bayar ta hanyar ofishin darakta mai lura da da'awa a ƙarƙashin ƙungiyar, Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautin Sunna. Tafsirinmu na bana cikin amincewar Allah wasu jigajigan abubuwa guda shida su za mu mai da hankali a kansu. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na farko da za mu mai da hankali a kansa a wannan shekara shine aƙida. Yaya za a gyara aƙidar musulmai? Ya musulmai za su kaɗaita Allah? Me ake cewa tauhidi? Yaya ake kaɗaita Allah da bauta? Me ake cewa shirka? Ta ina take shigowa? Wace matsala take kawo ɗan adam? Wani hatsari shirka yake da ita? Ya ɗan adam yakan haɗu da accident ya faɗa cikin shirka? Matsalar ta da bala'in da ke ciki. Wannan za mu kaɗe masa ƙura domin bayin Allah su gane Ubangijinsu.
Dan duk yadda ka bauta wa Allah, in ka mutu babu tauhidi, sunanka mushriki. Ko nan ba mu ce ma mushriki ba, idan kiyama ta tsaya aka ce mushrikai ku tashi zuwa wuta, in baka tashi ba kana zaune, wani mala'ika zai zo ya ce zaman me kake a nan, an ce ku tashi. In ka ce bana ciki, ya ce maka waye ce baka ciki? Stand up, join the line. An gargada tare da kai kenan. Allah ka gafarta mana. Me ake cewa babbar shirka, me ake cewa ƙaramar shirka, kuma ya nau'o'inta suke? Abu na biyu da za mu mai da hankali a kansa a wannan tafsiri, wato shine wato muhimmancin riko da sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ake riƙe sunna gamgam? Ya ahlus sunna yake zama ahlus sunna? Me ake cewa sunna? Me ake cewa bid'a? Ya bid'a take? Menene matsalata a matsayinta na director protocol ta shirka? Idan shirka za ta je gari, to ba ita take fara zuwa ba, sai ta tura bid'a, ita ce director protocol. Bid'a ita za ta fara zuwa ta dubi yanayin masaukai da inda shirka za ta zauna da yanayin tsare-tsare da tsaron da shirka za ta samu in ta zo. Idan komai ya gama kankama, to sai ta buga wa shirka waya ta ce komai ya daidaita, yanzu tana iya karasowa. Shi yasa da kun zama yan bid'a, ba wanda ya sai hana ku ku rikide ku zama mushrikai. Wannan ne dalilin da yasa ya zama dole ahli sunna a tunatar da su matsayin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ake nuna ƙauna ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Yaya sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Menene sakamako da makomar masu bin Annabi? Me sakamako da makomar waɗanda suka ƙi biyayya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam? Me matsayin wanda ya ce yana son Annabi amma ba zai yi wa Annabin biyayya ba, amma kuma a baki yana son Annabi raɗau-raɗau, amma a aiki ba inda ya kama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Da masu yi wa sunna shiga hanci da ƙudunduno, duk za mu haska da torchlight mai. Wannan zai zama abu na biyu da za mu mai da hankali a kansa a cikin wannan shekara da yardar Ubangiji. Abu na uku da za mu mai da hankali a kansa a wannan tafsiri shine muhimmancin haɗin kan al'umma musulmai. Al'umma musulmai dole akwai buƙatar su haɗa kai, dole su yadda su so juna, su kusanci juna, su yi haƙuri da juna. Wannan ba yana nuna in ne kuskure ba za ka gaya mun ba don a zauna lafiya. Wannan ba yana nuna in ne kuskure ba za ka gaya mun ba, ko kai in kai kuskure ba zan gaya maka ba. Shi wannan ba haɗin kai sunan shi ba, sunan shi haɗin baki. A abin da ake magana, idan zan gaya maka kuskurenka, in gaya maka don ƙauna ta musulunci ka gyara. Kai in za ka gaya mun, ka gaya mun don ƙauna ta musulunci in gyara. Abin da ake buƙata, musulmai su dunkule, su zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, saboda ƙalubale da yake fuskanta al'umma musulmai a Najeriya, ba Najeriya kawai ba, da duniya gaba ɗaya. Wannan ƙalubale babu wata ƙungiya ta addini ita kaɗai da za ta iya ceto musulmai daga cikinsa. Dole sai mun matsi juna, sai mun haɗa kai, matuƙar muna so mu ƙwaci goruba daga hannun kuturu. Wato wannan wata Hausa ce da ba kowa zai gane ta ba. Akwai abin da ake cewa a ƙwaƙwala goruba a hannuwa, a hannun kuturu. To wannan bai yiwuwa sai al'umma musulmai sun haɗa kai. Kuma idan aka ce musulmai, da Bayaraben musulmi da Inyamurin musulmi da Igala musulmi da ɗan ƙabilar Ogoni musulmi da Ibara musulmi da Batangale musulmi da Bahaushe da Babarbare da Bafulatani da Bateri da Bajari da ba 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 ko ma ba menene ka, inda kai musulmi ne, al-islamu awwalan. Abinda muke magana akan sa tukuna farko shine kai ka zama me? Kai ka zama musulmi. Abinda muke buƙata kenan. Domin Qur'ani da ya ce inna akramakum indallahi, ba dan arewa ya ce ba. Da ya ce inna akramakum indallahi, sai ce wa? Sai ya ce atqakum. Wannan ne dalilin da yasa ƙungiyar Izala ta ƙasa baki ɗaya, ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar Sheikh Abdullahi Balalau, aka ɗauki matakin ya za a haɗa kan musulman Najeriya gaba ɗaya. Shugaba ya kwashe mu tawaga guda, ta tawaga ta wajen mutum 18. An je an zagaye jihohin Yarabawa tun daga Lagos, Ibadan, Oyo, Oshun, wato duka an je an zagaya, an ainihin wato yi wa'azuzzuka. Akwai Federation of Ahlus Sunna wal Jama'a for Nigeria. Idan ka je jihohin Yarabawa, akwai ƙungiyoyi na Ahlus Sunna, ƙungiyoyi ƙungiyoyi masu zaman kansu wajen ƙungiya 36, wanda duka ƙungiyoyi ne na Ahlus Sunna. Amma wayannan ƙungiyoyi na Ahlus Sunna guda 36, Gaba ɗayansu sun haɗa kansu, sun naɗa shugaba da sakatare, kuma suka buƙaci shugaban ƙungiya na ƙasa ya je ya halarci wannan taro nasu domin su jaddada masa mubaya'a. Mun je, duka wa'annan ƙungiyoyi guda 36 sun ba da cikakken goyon bayan su da haɗin kansu ga ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Shugaba ya zauna da shugabanninsu, an tattauna. A sanadiyar wannan ne ma shugaba ya ba da umarni wal fauru da gaggautawa a gina studio na Sunna TV a garin Ibadan, wanda za a rinka recording ɗin wa'azuzzuka na ahalus sunna a yaren Yarabanci. Duk wani Bayarabe da ya sha sunna ya ƙoshi, to ga studio na Sunna TV za a mashi, ya je wurin ya yi aman sunnar a wurin, za a tattaro a nuna wa duniya. Kuma wani abu da ya bamu mamaki, mun ga gingima gingiman maluma na sunna, daga masu digiri, masu digirgir, masu digirdigir a wayannan jihohi, kai har farfeso akan harshen Yarabanci mun gani a cikinsu, wanda malami ne mai da'awa na sunna. Bayan wannan, shugaba ya sake jagoranta wata tawaga da kansa, inda aka kai ziyara jihohin Neja Delta, irin su Edo, irin su Delta, irin su Warri, har can wajen su Mai 'Yan Malfa, duk sai da aka an je an gabatar da wa'azuzzuka, an shiga lunguna da saƙo, an ga irin ci gaba da sunna take samu a wurin. An yi taro wanda jihohi 11 na wannan area duka sun halarta, kamar irin su jihar Anambra, jihar Imo, kamar irin su Rivers, su Cross River, kamar jihar Bayelsa daga Yenagoa da ainihin wato Warri, wato Akwa Ibom da Delta, jihohi wajen guda 11 da su Ebonyi, aka haɗu da sarakuna irin su Sarkin Safale, wato sarakuna na wannan ariyar, aka haɗu aka tattauna yadda za a haɗa kan al'umma musulmai kuma a ci gaba da ɗora su kan Ƙur'ani da sunna. Wannan an ci gaba da yi kenan cikin taimakon Allah maɗaukin sarki. Kamin sanda za a yi wannan convention da za a yi a Lagos, in Allah ya yarda sai mun ɗinke kan musulman Najeriya, da na gabar da na yamma, da na kudu da na arewa, da na kudun kudu da na arewan arewa, da na tsakiya da na gefe-gefe, duk sai an tattaro su da yardar Allah maɗaukakin sarki, domin mu nuna wa duniya cewa musulmai abu guda ɗaya ne. Wannan yasa tafsiri na wannan shekara, daga abin da zai bada muhimmanci a kansa shine haɗin kan musulmi. Ka yi haƙuri da ni, in yi haƙuri da kai. Duk yadda kake ganin ina da matsala, to na fi maka dama-dama akan wancan. Ni ne mai dama-daman. Ka yadda da ni mu tafi tare shine abin da ya fi sauƙi. Duk yadda nake ganin kana da matsala, ka fi mun dama-dama, in yadda da kai mu tafi tare shine ya fi sauƙi. In ba haka ba, ƙarshe idan ta zo ni da kai duka babu wanda zai tsira. Saboda haka ba mu da zaɓi banda sai mun zo mun dunkule, mun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, mun tinkari abubuwan da ke gabanmu. Wannan shine abin da zai bamu nasara. Allah ta'ala ya sa mu dace. Abu na huɗu da za mu mai da hankali a kansa a wannan tafsiri shine muhimmancin dawowa kusa da Ubangiji, domin dabara mu ba ta iya tsirar da mu. Allah maɗaukin sarki yana ta ba mu nasara iri-iri daban-daban, amma ba wayanmu ba ne, ba ƙoƙarinmu ba ne. Nasarar daga wajen wa take? Nasarar ba daga kowa take ba, daga wajen Allah maɗaukin sarki ne. Idan muka ƙanƙan da kai, muka ƙare masa tawali'u, Allah sai ya ƙaro mana nasarori. Allah maɗaukin sarki ya ba ƙungiyar Izala nasarori da ba mu san iyakarsu ba. Idan ba ku manta ba, kamin lokacin da Allah ya ƙaddara shi shugaban ƙungiya na ƙasa Sheikh Abdullahi Bala Lau, Allah ya danka wannan matsayi a ofis ɗinsa, ƙungiyar Izala ko shafin Facebook ba ta da shi, balle a ce tana da website a intanet. Yanzu wayannan duka sun zama labari, an daɗe da wuce wannan. Da ko gidan rediyo ba mu da shi, ko gidan talabijin ba mu da shi. Bara cikin watan Ramadan, idan ba ku manta ba, a nan Yola muka ba ku sanarwa cewa za a buɗe Sunna Talabijin. Muka faɗa muku lambobi da za a bi a kama. Nake gaya muku shugaban ƙungiya na ƙasa yanzu haka yana Abuja, yana yin jawabin da za a fara buɗe Sunna Talabijin da shi. A lokacin mutane suna ganin abun kamar tatsuniya, kamar wani abu ne da ba zai yiwu ba, a ce ga talabijin na sunna an harba tauraron ɗan adam a sararin samaniya. Idan ina wa'azi a nan, ko kana wa'azi a can, ko yana wa'azi a can, a ce duk duniya tana ganin abin da yake faruwa, kuma da Hausa, kuma a nan gurin malamai da sauran yarurrukanmu na Afirka da su ake yin wa'azin. A da muna ganin wannan kamar mafarki, haka ne ko ba haka ba ne? Yanzu ya tabbata ko bai tabbata ba? Yanzu ya tabbata.
An yi kiyasi a yanzu masu kallon Sunna TV a duniya sun haura mutum miliyan 50. Waɗanda suka haɗa Sunna TV kawai, masu receiver, waɗanda sun jona sun haɗa, sun kai wajen miliyan 15 da wani abu, wanda duk receiver ɗaya zaka samu mutum biyar ko mutum 10 suna kallo. Kenan Allah kaɗai ya san adadin masu kallon Sunna TV. Ba Afirka kaɗai ba, daga ƙasashe da dama ana gani. Daga ƙasa mai tsarki Saudiya ana kama Sunna TV. Mun je Cairo ana kamawa, wasu sun kira waya daga China suna kama Sunna TV. Ƙasashe na Asia ana kamawa. Wajen ƙasa ya zuwa yanzu wajen ƙasa 80 da wani abu ake kama Sunna TV. Idan ana yin wa'azi, ana karantar da da'awa, tana shiga lungu da saƙo. Wannan duka wata nasara ce wacce Allah maɗaukin sarki ya bamu. Maganan tallafawa marayu, a wannan lokacin ne Allah maɗaukin sarki ya bamu iko aka yi ta faɗaɗawa. Yanzu gashi abun har ya zama kwamiti na ƙasa gaba ɗaya. A wannan satin da ya wuce, shugaba yana cewa mun je jihar Katsina. Daga abin da ya kai mu jihar Katsina abubuwa ne guda biyu. Abu na farko, shugaba ya halarci rufe wato program da ƙungiya ta yi a jihar Katsina akan abin da ya shafi wato aikin idanu, fada da makanta, inda mutum 340 da wani abu sun kusa su zama makafi, wasu sun zama makafi ɗib. Aka yi musu tiyata, aka cire musu yana, idon ya buɗe tangaram waral a wannan lokaci. Wannan yasa suka gaito shugaba, wa'anda aka gama ma wannan aiki, wato ana buƙatar zai fara ɓare wato audugar da aka sa musu ido su fara gani. Mutum ya yi shekara 2, 3, 4 bai gani, da an ɓare sai ka ga yana fiki-fiki da ido a gaban shugaba. Shugaba ya ce, "Kana gani na?" Ya ce, "Ƙwarai." Shugaba ya haka ya ce, "Yatsa nawa?" Ya ce, "Biyu." An gama da yardar Allah. Bayan wannan sannan akwai shiri na tallafawa marayu, inda mata iyayen marayu aka raba musu wato kekunan ɗinki da kekunan saƙa da abubuwa masu kama da wannan. Wannan duka nasarori ne da Allah yake ba wannan ƙungiya. Ba dabara mu ba ne, ba ƙarfin mu ba ne, muna buƙata mu ƙara matsawa kusa da Allah don ya ƙara mana. Abu na biyar shine muhimmancin neman ilimi. Idan muka ce neman ilimi, tun daga ilimi na addini har zuwa ilimi na zamani na sana'a, wannan ilimi ne da ake da buƙatan a zage dantse a tsaya a koye shi. Za mu faɗaɗa magana akan wannan a cikin karatu da yardar Allah. Abu na shida da za mu mai da hankali a kansa shine muhimmancin dogaro da kai. Dogaro da kai tun daga bisa ɗaiɗaikunmu, kowane matashi ya zama yana da sana'a. Muna so a kulle shagon zaman banza da daba shan inuwa da zaman kashe wando. Ya zama kowane matashi yana da sana'a, zai iya riƙe kansa, ya taimaki iyayensa, ya aure, ya riƙe matarsa, ya haifi yara, ya ci gaba da yi musu cefane. Yana bautar Allah, yana riƙe iyali. Abinda muke so kowane matashi ya zama kenan, ya zama kowane matashi yana da sana'a. Bayan mataki na ɗaiɗaiku da mataki na ƙungiya, muna so ƙungiyar ta tsaya da ƙafafunta. Kuma in Allah ya yarda mun zo da shirye-shirye masu muhimmanci da za mu ci gaba da gabatar da su a wannan wuri. Wayannan abubuwa guda shida su za su yi mana jagoranci a tafsirin bana da sauran 'yan abubuwan da za su iya biyowa daga baya. Allah ta'ala ya sa mu dace. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullah.